Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Baƙar wasiƙa kashi na 34. Ko ban aure ta ba, na mata alƙawarin rayuwa mai kyau. Zan yi duk abin da zan iya yi ganin na faranta mata rai. Yanzu dai zaɓi ya rage naka. Bai sake cewa komai ba ya kashe wayar, ya rungume hannayensa yana tunanin kalaman da Ali ya masa. Ba zai ce yana son Aminatu ba, haka ma ba zai shaidi tsanarta a zuciyarsa ba. Tausayinta ya bi jini da jikinsa, ya tsaya masa a rai. Sannan ƙwarai, idan ya aure ta ba zai cutar da ita ba, amma ya za ta ji? Aurensa ma wani sabon ƙalubale ne a gurinta. Kaka, ya furta yana rintsa ido cike da rashin samun mafita. Aminatu tana baro gurinsa ta tsaya a zauren gidan ta fashe da kukan da bata san dalilinsa ba. Wataƙila saboda Talba zai tafi gobe ya barta ne. Gashi kuma kaka ta ce idan ya tafi sai ya shekara yake dawowa. Duka ta yi a gurin ta dafa ƙasa tana ta kuka, sai bakin cikin ya dawo mata sabo. Sai da ta yi kukanta mai isar ta sannan ta share hawayenta ta shiga cikin gidan. Kanta a ƙasa tana ta ɓoye fuska har ta shiga ɗakin kaka. Tun daga yanayin sallamarta da ta yi da muryarta ta kuka, kaka ta gane kukan ta yi. Wa alaikum salam auta. Yanayin yadda kaka ta kira ta sai ta ji kamar inna ce ta kira ta. Kallanta ta yi sannan ta ƙarasa kusa da ita ta zauna. Kin ci abinci? Ba na son komai. Tsohuwa na kwanta a jikinki don Allah? Kwanta auta. Kaka ta faɗa cike da tausayi. Sai ta kwanta a gurin ta ɗora kanta akan cinyar kaka ta lumshe ido kamar mai bacci. Baturiya. Wai yanzu can za a bar masa Sultan? Babban yayansu ya tambaya. Sai Umma ta karab ta ce to me za mu yi masa? Dama idan aka saki mace uba ne ai yake riƙe 'ya'yansa. Ni wallahi bana ma son riƙe 'ya'yan Faruk. A'a Umma, kar a zafafa. Dan uwa ne fa. Kuma abin da ya faru biki san me gaskiya a tsakaninsu ba, tunda shi bai faɗi laifinta ba. Ya dai ce ko menene za mu gani, ita ce kawai ta faɗi nashi. Ita ma ai ba za ta mana ƙarya ba, bayan duk haƙurin da ta yi da shi ga talauci. Allah ya sawaƙe, wannan kuma ai na Allah ne, ba ku san arzikin da Allah zai masa nan gaba ba. Duk magana da ake Baturiya bata saka bakinta ba, har sai da wayarta ta yi ringin sannan ta miƙe tsaye tana faɗin, ranar Monday zan je asibiti Umma. Allah ya kai mu, idan an rubuto maganin sai mu kai masa ya siya. A'a, a kawo dai na siya. Ya faɗa yana kallon wayar da ke hannunta, sai dai bai ce komai ba sai da ta shige ciki. Wa ya siya mata wannan wayar? Ta ce adashi ta yi. Wanda ke fama da talauci ina zai samu kuɗin yin adashi? Idan har za ta sami yin adashi a gidansa, to ƙarya take masa kenan da take cewa yana barinta da yunwa. Dan Allah ka daina wannan maganar. Mace ai tana da hikima, kuma talauci ba ita kaɗai ta faɗa ba, jikinta ma ai ya nuna hakan. Ko zuwa ya gidan nan haka zai fita sisin kwabo ba zai bani ba. Rabon da ya min alkhairi har na manta. Miƙewa ya tsaye yana sauƙi ajiyar zuciya. Allah ya sawaƙe. Ni zan tafi, idan an rubuto maganin sai a aika min da takardar. To Allah ya maka albarka, ya ƙara rufa asiri. Sai da ya amsa da amin, sannan ya gyara babbar riga sai ya fice daga falon yana yi ma Umma sallama. Rafi'a ta mai da ƙofar ɗakin ta kulle sannan ta ɗaga wayar. ‘Yan mata. A take ta ji gabanta ya faɗi, domin muryar babban mutum ta ji ba saurayi ba, gashi bata san ta ba wani lambar ta ba. Wa ke magana? Ni ne dai da ake ta yi wa ruwa bayan an lasa min zuma. Murmushi ta yi domin ta gane mai maganar. A'a wa ya isa, sai idan baka buƙaci ganina ba. A'a, wancan karan ma ni kaɗai na san wahalar da na sha kamun na samu kika amince min, yanzu kuma kin fara guduna. Ramli ta ce ma wani saurayi ne yake ɗauke miki hankali. Shi yasa na ce to ta turo min nan baki na yi roƙon iri, ko ni ma za a ɗan laɓa ni in sha miya. Ta yi wata shi Umar dariya, Alhaji na kenan, ko dai a laɓa wasu su sha miya, kai ai ka wuce nan. Anya dai, gani sai bibiya nake? Ko magana zuwa Cana ma da na miki biki ce min komai ba, ko da yake haɗuwar ma ta yi wuya balle zuwa wata ƙasar? Da sake yin dariya sai dai wannan karan bata ce komai ba. Yanzu dai a faɗa min yaushe za a sake laɓa ni. Fitar ce tana min wuya yanzu, amma dai ranar Monday za mu haɗu. Zan iya jira har Monday kuwa? Na zaƙu fa. Haka nan dai za ka yi haƙuri har Allah ya kai mu, sauran kwana 4 ai. To ya na iya, tunda abin ya zama na manya, ina sauraron ki gimbiya. To yayi Alhaji na, zan maka shiri na musamman kuwa. Dukansu dariya suka yi, sannan ya kashe wayar. Ita kuma ta zauna a bakin gado tana nazari. Kamun ta kai hannunta cikin riga ta sa ta fara shafa cikinta, tana jin tausayin cirewar da za ta yi. Wata zuciyar na raya mata kar ta aikata, a yayin da ɗaya take ayyana mata rashin mafita al'amuran ta matuƙar bata yarda ta zubar da cikin ba. Idan na zubar shi kenan na gama idda, zan samu damar auren Fahad.
Kuma zai dai aure ni a bazawara? Idan kuma na ɓoye, dole gaskiya za ta fito, za a ji. Haka dai ta yi ta saƙe-saƙenta, ta ƙulla wannan ta kwance wancan. Sam zuciyarta bata kawo mata Sultan kusa ba, balle har ta tunanin a wani hali yake ciki yanzu. Gaba ɗaya ta shagaltu da soyayyar Fahad. Wallahi da na san zan haɗu da shi, da ban auri Faruk ba. Miƙiya ta tsaye tana jin wani irin baƙin ciki. Ina ma a ce ita ɗin budurwa ce ba bazawara ba, da yanzu burinta ya cika. Aminatu. A ɗakin kaka Aminatu ta kwana, kaka na kan katifa, ita kuma tana kan gado. Asubar fara suka farka ita da kaka suka yi sallah. Kaka na jan carbi, ita kuma tana azkar ɗin da ta manta yaushe rabon da ta yi saboda rashin kwanciyar hankali da nutsuwa. Bayan ta gama ta ɗaga hannayenta tana miƙa Allah buƙatar ta tare da kai kukanta. Tsohuwa, ina kwana? Sai kaka ta amsa mata da murmushi a fuskarta. Lafiya ƙalau auta, an tashi lafiya? Alhamdulillah. Masha Allah. Da fatan da kika yi sallah kin yi wa iyayenki addu'a, domin mamaci babu abin da yake buƙata kamar addu'a. Ina yi tsohuwa, ina yi sosai. To Allah ya miki albarka, ya baki miji na gari. Amin ya rabi. Ta amsa tana yin ƙasa da kanta. Ba laifi tana jin sakewa a gurin tsohuwa fiye da ko ina, wataƙila saboda tana jininta ne, ko kuma saboda ta santa ne, ko kuma dai dan bata kyararta ne. Amma Madina ma ai bata kyararta, sai dai bata jin sakewa a can. Duk kuwa da kasancewar kwananta ɗaya a can. Misalin 7 na safe aka shigo da kunu da ƙosai, kaka da kanta ta ɗauki ɗan ƙaramin kofi ta zuba Aminatu nata, sannan ta ɗauko mata siga da ke cikin wani ɗan bol mai marfi. Ki saka wanda zai ishe ki, an jima za a kawo ɗumame sai ki ci. Idan kuma indomi kike so ko ƙwai, akwai a ɗakin ajiya sai a dafa miki. A'a, wannan ma ya isa. Ta faɗa tana jin marmarin kunun a ranta. Rabon da ta sha kunu tun lokacin da tashin hankalin na ya fara samun su. Dama mutanen ƙauye ba a raba su da kunu ko fura. Sosai ta zuba sigan ta motsa da ɗan ƙaramin ludayin da kaka ta saka mata, sannan ta ja kunun gabanta ta fara sha tana cin ƙosan. Ita kuma kaka ta janyo rediyo ta kunna BBC, sannan ta ajiye rediyon kusa da ita ta ci gaba da jan carbinta. Assalamu alaikum. Talba ya shigo da sallamarsa, sai Aminatu ta ɗago da sauri ta kalle shi tana shan kunu. Kaka ma juyowa ta kalle shi, sai ta ɗauke kai ba tare da ta amsa ba. Wa alaikum salam. Aminatu ta amsa masa. Sai ya zauna kusa da ita kan santa kafet ɗin da take zaune yana sakar mata murmushi. Kallonsa kawai take cike da shauƙi, tana jin kamar ta ce masa kar ya tafi. Dama jiya da tunanin tafiyar tasa ta kwana a ranta. Kasa ɗauke mata ido ya sai da ta kawar da nata idan, sannan shi ma ya ɗauke nasa yana kallon kaka. Zai miƙa mata gaisuwa yayin da ita kuma Aminatu ta ɗago za ta miƙa masa tata gaisuwar. Ina kwana, ina kwana, suka faɗa a tare. Shi yana ƙoƙarin gaishe da kaka, ita kuma tana miƙa masa tata gaisuwar. Sai suka kalli juna ita da shi, murmushi ya biyo baya, wanda ya ƙara kowannensu kyau da haiba. Lafiya ƙalau, an tashi lafiya? Alhamdulillah. Ta amsa sannan ta yi ƙasa da kanta. Shi kuma ya juya ya sake gaishe da kaka. Kamar ɗazu, yanzu ma bata amsa masa ba, sai dai ta ɗaga kai alamar amsawa. Murmushi ya yi kalli kunun da Aminatu ke sha. Kaka, ni ba za a bani kunun ba? Saboda ni ba ɗan gida bane ko kuma me? Kaka ta yi kamar bata ji shi ba, sai jan carbinta kawai take. Aminatu ta miƙa Talba nata. Ka sha wannan. Ya miƙa hannu ya karɓa ba don yana son ya sha ba. Kusan ma zai iya cewa bai taɓa shan kunu ba a rayuwarsa, idan ma ya taɓa to ya manta. Tashin samomi ta saba masa da ti ne ba kunu ba. Babu ƙyama ya kai kofin bakinsa ya kurɓa, sai ya saurin rantsa ido, ba don daɗi ko rashin daɗin kunun ba. Sai dan sigan da Aminatu ta zuba ne ji shi har cikin kansa, saboda bai saba shan siga da yawa ba. Wani lokacin ma yakan iya jiƙa Lipton kawai ya sha ba tare da siga ba. Idan ma zai saka siga baya wuce guda ɗaya ko biyu ko kuma cube uku. Shalele, haka kike shan zaƙi ko kaka ce take son ta ɓata ki? Ni na zuba. Ɗaukar kunun ya ƙara a kofin ya motsa, sai zaƙin sigan ya ragu. Sai dai hakan bai hana shi jin sa har cikin kansa ba. Haka dai ya daure yana shan kunun, idan ya ludayi ɗaya sai ya miƙa mata ita ma ta sha. A haka har suka shanye kunun. Idan biki ƙoshi ba ki ƙara ki cika cikinki, sai ki kwanta kamun a kawo ɗumame. Kaka ta faɗa tana janyo kwanon da take ajiyar goro, ta buɗe ta ɓalla kaɗan ta sa a baki tana taunawa. Na ƙoshi, Aminatu ta faɗa tana lashe baki. Kaka, ni ban ƙoshi ba, Talba ya faɗa yana kallonta. Sai ta yi masa banza kamar bata san da zamansa a gurin ba. Murmushi ya tashi ya koma kusa da ita ya zauna, ya kai hannunsa ya dafa ta. Haba uwar gida. Kin taɓa ganin matar da ke son aljanna kuma tana fushi da mijinta? Kai Ma'azu, babu wani abu da zaka min ka wanke kanka. Kar nake kallon ka. Kuma ka gwada min ƴan uwan ubanka sun fi na uwarka. Ba zan manta da wannan ba. Ka nuna wasu dangin sun fi wasu.
Saurin ɗauke hannunsa yana jin wani iri. Har ga Allah ba manufarsa kenan ba, amma kaka ta kasa fahimtarsa. Kallon Aminatu, "Shalele, za ki iya zuwa waje, za mu yi magana da kaka." To, ta amsa tana ƙoƙarin tashi, sai kaka ta yi carab ta ce babu inda za ta je. Ni ce uwarta, ni ce ubanta a yanzu. Ba ta da wasu dangin sai ni. Idan za ka yi magana ka yi a gabanta, ko kuma ka je can gurin naka dangin ka yi magana, ai kana da gata. Haba kaka, wannan wace irin magana ce kuma? Ya furta cikin rashin jin daɗi, sannan ya miƙe tsaye ciro kuɗin da ke cikin aljihunsa ya aje a gabanta. Gashi nan a ci goro, ni zan kama hanya. Kuma zan aiko da mota a ɗauke ki saboda ciwon ƙafafunki a kai ki asibiti. Ai dama idan ka zo garin nan kamar ana tsikara ka kake, shi yasa kowa baka sani ba na dangin uwarka. Idan ka zo baka san ka je ko ina ba, idan kuma ka tafi sai an sake ganin ka. Ka ɗauki kuɗinka, sisin kwaban ka bana so Ma'azu. Ai baka ganna a wahala ba, komai bana so naka. Kuma kar ka sake takowa garin nan da sunan zuwa ganina, na yafe maka har na mutu. Sai a yanzu ya tabbatar da gaske kaka take, domin babu alamar wasa a fuskarta, sai ma fushin da ke ƙara bayyana a maganarta. Kallon Aminatu wanda ita ma kallonsa take, tana mamakin yadda kaka take masa magana da fushi. Bai ce kuma bai ɗauke kai ya fice daga ɗakin cikin rashin jin daɗi. Auta, ɗauki kuɗin nan ki kai masa, kaka ta faɗa tana nuna mata kuɗin. Kamar mara kuzari haka Aminatu ta isa gurin kuɗin ta ɗauka ta fito. Tana jin kamar ta tambayi kaka dalilin ta na ƙin karɓar kuɗin. Ko da ta fito waje yana zaune a cikin motarsa, ya bar ƙofar a buɗe yana kallon ƙofar gidan, kamar ya san za ta fito. Tafiya take kamar wata hawainiya har ta isa gurin motar ta ja ta tsaya. Ya daɗe yana kallonta, ita kuma ta kasa ɗaga ido ta kalle shi saboda kukan da ke son zuwa mata. Shalelaya akai? Ta miƙa masa kuɗin da hannu biyu, sai ya murmushi. Kin ga na kawo ki nan amma kin fi ni fada, saboda ke kaka take fushi da ni. Ko dai tana jin an ɗora mata larura ne? Ta tambaya hawa yana cika mata ido. A'a, wani abin ne daban. Ta haɗiye yawun bakinta. Zan koma Gusau. Bata ce masa komai ba, kuma ta kasa ɗaga ido ta kalle shi. Ba za ki ce min Allah ya tsare ba? Ya furta yana kallon yadda yanayinta ya sauya. Shi kansa yana jin kamar kar ya tafi ya barta. Sai a lokacin ta kalle shi hawa yana sako mata. Da gaske idan ka tafi sai bayan shekara za ka dawo? Ido ya ƙura mata sannan ya fito daga cikin mota ya tsaya a gabanta har lokacin yana kallonta. Ba kya son tafi ne? Samun kanta ta da ɗaga masa kai. Kina son na dawo? Nan ma kanta ɗaga masa. Zan dawo. Yaushe? Ta tambaya cike da shauƙi da kuma zaƙuwar ya ce mata gobe ko jibi. Yaushe? Ta sake tambaya. Ba da daɗewa ba. Yaushe? Ya shafa kansa zuwa hancinsa. Cikin satin nan. Ya za a yi na yadda za ka dawo? Saboda na ce zan dawo. Idan na ce zan yi abu zan yi. Ta ɗauke idon ta hawa yana sako mata sosai. Sai take jin kamar shi ma idan ya tafi ba zai dawo ba. Ya ƙara matsowa kusa da ita cike da tausayinta. Kina so na zauna ne? Ta ɗaga masa kai, sai ya saka hannunsa ya ɗago kafaɗarta. Idan kina son na zauna, sai idan za ki yarda ki zauna da ni zama na har abada. Ta masa kallon rashin fahimta. Sai dai kuma ta kasa tambayarsa abin da yake nufi da hakan. Ganin haka ya sa shi yin murmushi ya ɗauke hannunsa daga kafaɗarta, ya ɗan ja baya kaɗan yana kallon harabar gidan. Kina son zama da ni? Ta sauke kanta ƙasa ta kasa cewa komai. Ya tambaya ne kawai don ya gane idan tana son zama da shi ko akasin hakan. Domin kaka tana ƙoƙarin haɗa aurensu ne kawai, ba tare da ta lura suna son junansu ba ne ko a'a. Haɗi ne kawai take son ta yi musu irin na ƙauye na zamanin baya. To ni ina son zama da ke, shi yasa nake son kaka ta bani ke. Sai kuma ya kasa ƙara sa yana ta kallon yanayinta. Na aure ki. Dagowa ta da sauri ta kalle shi gabanta ya buga da mugun ƙarfi. Zuciyarta ta yi wani uban zillo kamar za ta fito daga ƙirjinta ta faɗo ƙasa. Bata san me yasa take jin kamar kalamansa sun mata nauyi ba, alhalin ba a yau ya fara faɗa mata wannan kalmar ba, cewa zai aure ta. Wancan karan ya ce saboda kar su saba a Allah ne, har ya ce idan ta samu wanda take so ko ƴan uwanta zai sake ta. Yanzu kuma fa, bayan gashi tana tare da kaka. Ganin ta yi shiru bata ce komai ba ya saka shi zauna cikin motar. Zan tafi. Sai ta sake miƙa masa kuɗin a karo na biyu. Ki koma ki kai mata, idan bata karɓa ba ki ɗauka na baki. Ya ja motar ya rufe, ya yi ribas tana tsaye tana ta kallonsa, hawaye na sako mata. Sai da ya juya motar sannan ya sauke gilashin motar, ya leƙo da kansa ya kalle ta, ya sakar mata murmushi sannan ya ja motar ya kama hanya. Tsaye take tana kallonsa, tun tana hangensa har ta daina hango shi. Sai ta durƙushe a gurin ta fashe da kuka, ta saka kanta a cikin gwiwar hannunta tana kuka sosai. Sai da ta soma jin motsin mutane na wucewa ne sannan ta tashi ta share hawayenta, ta shiga cikin gidan kanta a ƙasa, tana tafiya kamar ɗazu. Ko da ta shiga kaka bata cikin ɗakin. Sai kawai ta hau gadon da ta kwana a jiya, Ta rungume kuɗin a ƙirjinta. Can kuma ta juya baya ta fara kuka a hankali, tana jin zuciyarta na mata mugun zafi. Talba. Bai taɓa rabuwa da wani abu ya je yana marmarinsa da wuri kamar Aminatu ba. Barota da ya a can ya fara jin kewarta. Murmushi ya tuna da tambayar da ta yi masa cewar yaushe zai dawo. Wayarsa ya ɗauka ya kira Dadi, ringin ɗaya ya ɗaga. Ranka ya daɗe, yanzu nake ƙoƙarin kiranka. Dadi, barka da safiya. An tashi lafiya? Fatan ka kamo hanya. Gani a hanya Dadi, fatan momi ta dawo. Kun fara damuna fa da zancen momi. Ni ma zan yaji na tafi Abuja na zamana. Talba ya murmushi cike da ƙaunar Dadi, dama ya san shi da barkwanci. Haba Dadi, idan babu momi ai babu rayuwa. Dan Allah ka ce min ta dawo. Ina tunanin yau ko gobe za ta dawo. Gani nan zuwa, zan raka ka ɗauko ta, dan akwai magana da nake son yi da ku mai muhimmanci kuma ina fatan za ku fahimta. Allah ya kawo ka lafiya. Amin. Ya katse kiran, sannan ya kira Laila. Kamar yadda ya tsammata ne, ba ta ɗaga kiran ba, sai ya kira Amal, ya gaisa da ita sannan ya kira Momi. Talba, Momi barka da safiya. An tashi lafiya? Lafiya ƙalau alhamdulillah. An ce baka kwana a gida ba. Ina ka je? Wa ya faɗa miki? Amal. Ya yi murmushi mai sauti. Allah ya shiri Amal. Ba za ta daina gulma ba. Na je ƙauye ne. Amma ka san hanyoyin nan ba su da kyau ko Talba? Nan ai da sauƙi, abin bai kawo ba, kuma gani a hanyar dawowa. Ina fatan kin dawo Momi. Dai shiru, rashin ki ne ya sa muka bar gidan nan. Gaba ɗaya gidan baya mana daɗi. Kuma ina jin babu daɗi idan na tuna cewar saboda ni komai ya faru. Zan dawo ai, kuma ba laifinka ba ne, komai ya wuce. Zan zo an jima in ɗauke ki. A'a, sai next week. Momi dan Allah ko dan ni, dan Allah. Shi kenan. Ya yi murmushi. Na gode Momi, ashe kina so na. Wannan wace irin magana ce Talba? Ba na son ka nake zaune tare da kai? Na taɓa cutar da kai na tsawon zaman da na yi da kai? Ta ya uwa za ta zauna da ɗa tun yana jariri har ya girma a hannunta kuma ta ce bata taɓa son ɗan nan ba, bayan kuma yaron nan bai taɓa mata komai ba? Injiniya ya riga ya dasa maka wani mugun ice ne na ƙiyayya a zuciyarka, shi yasa har kake min wani kallo na daban. Ko kaɗan Momi, ban taɓa kallon wata mace a matsayin uwata ba sai ke. Ban san wata uwa ba sai ke. Kuma Dadi bai shimfiɗa min komai a zuciyata ba sai ƙaunarki. Ke da shi kun kasa fahimtar juna ne kawai. Kina ganin kamar ya zurfafa a sona, shi kuma yana ganin kamar ba kya sona a yadda ya kamata ki so ni. Kuma duka na fahimce ku. Fatan dai za a yafe min. Ba kai komai ba, Allah ya maka albarka. Amin. Ya amsa da murmushi sannan ya kashe wayar. Ya ci gaba da tuƙinsa yana tunanin yadda zai gabatarwa da Momi da Dadi maganar kaka. Ko da 10 ta har ya yi wanka ya canza tufafi. Bai tarar da Dadi a gidan ba, haka ma Amal tana makaranta. Laila ce kawai a ɓangaren, sai Kabir da ke karyawa a dining. Kallo ɗaya Kabir ya masa ya ɗauke ido domin a yanzu bai da maƙi kamar Talba. Laila kuma ta ƙura masa ido ta kasa ɗaukewa har ya ƙaraso kusa da ita ya zauna. Sai gabanta ya buga da ƙarfi. Duk da take son hana zuciyarta soyayyar Talba sai ta kasa. Musamman ma idan yana kusa da ita, wani lokacin har ji take kamar ta rungume shi. Sai dai gudun zubarwa kanta aji yasa ba ta nuna masa haka. Ɗauke idonta tai tana ganin wani uban kyau da ya ƙara kamar an shafa masa hoda. Ya kike? Ta miƙe tsaye sai ya kalle ta. Za mu iya magana? Tsayawa tai sai dai bata juyo ta kalle shi ba kuma bata ce masa komai ba. Zauna mana. Ta koma ta zauna. Akwai abin da kike so ne? Ya tambaya kamar ya rasa abin cewa. Haka yake a duk lokacin da yake tare da Laila. Duk kalmar da zai kama ya magana ta fahimta da ita sai ya ji kamar ba zai iya ba. Sai idan ita ce ta faɗa masa wata baƙar magana ko kuma ta yi masa laifi. To a wannan lokacin kam yana da abin da zai faɗa mata. Miƙewa ta yi tsaye ta nufi sama, sai ya bi ta da kallo yana ta ƙoƙarin haɗa kalmomin da zai mata magana da shi ta fahimce shi, amma ya kasa har ta haye sama. Tashi ya nufi ƙofar fita, Kabir ya bi shi da wani banzan kallo har ya fice. Rafi'a ramin ƙarya dai ƙurarre ne. A hankali dai za a gano kowace ce ke a gidan naku. Anya Laila, garin kallon ruwa kuwa kwaɗo ba zai miki ƙafa ba? Ko ta ya Talba zai tunkari su Momi da maganar Aminatu? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.